الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد وبعد. لك الحمد يا اللهم وشكري سرمدا، حديت إلينا الإيمان منك تفضلا، وأنزلت قرآنا وأرسلت أحمدا عليه صلاة الله ما شكره ألا. وناديت اللهم يا كير سامعي أئذنا من التسميع قولا ومفعلا وبعد. Bayan haka, ‘yan uwa masu tarin albarka, yau za mu yi nasiha ne a kan wani abu mai matuƙar muhimmanci, wato falalar yin sallar nafila a gida. Hadisi ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda Bukhari ya rawaito hadisin a hadisi mai lamba 432, sannan a babin karhancin sallah a maƙabarta. Sannan shi ma Muslim ya rawaito hadisin a hadisi mai lamba 777, wanda yake a babi wanda yake kwaɗaitarwa akan muhimmancin sallah a gida. Ibn Umar yake cewa manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, yana cewa: "Ij'alu fi buyutikum min salatikum wala tattakhidhuha qubura." Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ku sanya a cikin gidajenku daga sallolinku, kada ku riƙe su a matsayin maƙabarta. Wannan hadisin, Imamun Nawawi da yake sharhi a ƙarƙashin wannan hadisin shine yake cewa: hassa ala nafilati fil baiti likauniha akhfa wa ab'adu min ar-riya wa aswanu min al-muhbitat وليتبرك البيت بذلك وتنزل فيه الرحمة والملائكة وينفر منه الشيطان. إمام النووي yake cewa hassa ala nafilati fil baiti, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kwaɗaitar da yin nafila a gida sabida kasancewa ita tafi yin nesa daga riya, shine likauniha wa akhfa wa ab'adu min riya wa aswanu min al-muhbitati, sannan kuma ya fi kiyayewa daga abubuwa da suke ɓata ayyuka. Ya ce wal yatabarrakul baitu bidhalika, domin gidan kuma ya samu albarka, wa tanzilu fihi rahmatu wal mala'ika wa yanfarru minhu shayatin, sannan rahama ya sauka a wannan gidan, mala'iku su sauka a wannan gidan, sannan shaidanu kuma ba za su kusanci wannan gidan ba, su fita su bar wannan gidan. Ɗan uwa, mu dage mu dinga yawaita yin sallar nafilfili a cikin gidajenmu. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya datar da mu a bisa wannan sunna mai tarin lada, mai tarin albarka. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik, wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.